Bashi sai aka sa ta tsakaninsu. Ina jin aya ta 281 Suratul Baqara ita ce ta ƙarshe wurin sauka, amma a hukunci da dokoki wancan ne ta ƙarshen sauka. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addininku. Don haka duk abin da bai cikin abin da annabi ya koyar ba a karɓa. Makarantar sunna salafiya kaɗai take da wannan ka'ida. Sauran sun ce ana iya ƙirƙira, ana iya ƙirƙira, ba gaskiya ba ne. To ƙarshen bayanin Malam Fauzan yake cewa, bayan da ya ta'arifin biɗa, ƙala yake cewa shi ɗan Fodiyo cewa ya yi hawa sunna ma yushbihu ka annahu min ad-din wa laysa minhu. Shi ma ta'arifi mai kyau, kama yana nuna maka kaman yana cikin addini amma bai ciki. In an bi diddigi an kwance sai a ga bai ciki. Yace shine ta'arifin biɗa. Qala sallallahu alaihi wasallam: man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Wanda muka yi shi yanzu, mardudun alaihi amalu, wato aikin shi an mayar mishi, ba a so. Wa fi riwayatin: man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. A wata ruwaya aka ce wanda ya aiki wanda ba mu muka umarce shi ba, ba shari'a ta umarce shi ba, an mayar mai da abin shi. Fallazi yahdisu biɗa, abin da yake farar da biɗa, wanda yake samar da biɗa, wallazi ya'malu biha, wanda ma yake aiki da ita bid'an, da wanda ya samar da ita da wanda ya aiki da ita, amaluhu mardudun alaihi, a dukkan su an mayar musu da ayyukan su, ba a so. Bid'o'in nan ni ina faɗi kullum, ba a haddace su, ana fahimtar su ne. Domin ta yi wata biɗa yanzu daga nan masallaci kan ka je gida a haife ta, a yanzu da muke magana ba ta, a ba za a haife ta an jima. To in ka fahimce ta za ka gane ta, duk yadda ta zo za ka ce wannan biɗa ce. Amma in ka haddace ba a gaisuwa, ba a gaisuwa a tsugune, ba a wazifa, ba a abin nan gaisuwan uku in an mutu, ba a yin taron suna, ba ka haddace su, to duk wani abu da ya zo wanda ba su ba sai ka yi inkari, suka ce ba biɗa ba ne. To yana da kyau ya zama mun fahimci yaya biɗa take ne, don ba kuwa ce kullum zuwa take yi, ba wai wasu ne tsayayyu ba, a'a, suna canza zamani da zamani, wuri zuwa wuri. Duk abin da za a ce bauta ne kuma ba annabi ya koyar ba, sa shi cikin can. Shi yasa ba za a ce maka shan taba biɗa ba, amma Hausawa su in ana rawa da kalangu su ce biɗa, in ana shan taba su ce biɗa. Wannan duk ba bid'o'i ba ne, waɗannan saɓo ne su. Biɗa ba a yin ta sai a wurin neman kusanci ga Allah. Dama mai shan taba bai neman kusanci da Allah da shan taba. Masu rawa da kalangu a wurin biki su ma ba su neman kusanci ga Allah. Wannan fasikanci ne kawai suke yin abinsu. Sai ana biɗa a wurin can, wato ana kiɗa. Kiɗa ba biɗa ba ne, wannan saɓo ne. Bahaushe yana ta'arifin biɗa ta wata duniyar daban, ko mai shan taba a ce har kirari ake mata taba mafarin biɗa, ko baka sha ka kunna ka riƙe, domin bid'ar ta zamo abin nan. Li'annahu ya'malu amalan lam yashra'ahu Allah, dan yana aikata aikin da Allah bai shar'anta ba, wala rasuluhu, manzon Allah ma bai shar'anta ba, fallahu la yaqbaluhu, Allah baya karɓan wannan. Wa min thumma qala al ulama, tanan ne malamai suka ce anil amal la yaqbal illa bi shartain, an aiki baya karbuwa sai da sharadi biyu, tunda ilimi da aiki. To aikin ma koda da ilimin sai ka tabbatar sharuɗan nan biyu sun cika. Ash-shartul awwal, na farko, al-ikhlasu lillahi azza wa jalla min ash-shirk, ka tsarkake niyyanka, babu shirka, ba Allah da mutane a zuciyanka, Allah kadai. Salaf suka ce ba abin da ya fi wahalar da su kaman wannan tsarkake niyya domin Allah ya fi wahalar da salaf. Magabata sun wahala wurin tsarkake niyya, daga sun ji shaidan ya raya musu wani abu sai su gyara wannan abu. Wa shartu thani, sharadi na biyu, almutaba'atu lirrasuli sallallahu alaihi wasallama, Bin Annabi sallallahu alaihi. Annabi ya ce ko ya koyar, sai ka yadda ya koyar, kar ka ƙara, kar ka rage. Da sauƙin faɗi, amma a aikace akwai wuya. Amma ga wanda Allah ya sauƙaƙe ma da sauƙi, Allah ka sauƙaƙe mana. Wa zalika bi tarkil biɗi wal muhdathat, wannan zai faru ne da barin bid'o'i da kirkire-kirkiren abubuwa. Fa kullu amalin khalatahu shirku fa huwa batil, duk aikin da shirka ta shiga ya lalace. Wa kullu amalin ussisa ala al biɗa fa huwa batil, duk aikin da aka assasa akan biɗa ɓatacce ne. Wala yasihu illa ma kana khalisan liwajhi Allah, baya yiwuwa ko ingantuwa sai abin da aka yi dan Allah kaɗai. Wa sawaban ala sunnati rasuli sallallahu alaihi, kuma ya dace da sunnan Annabi sallallahu alaihi. Ƙarshe mala ya ce ƙauluhu wa in kana kathiral ilmi wal kutubi, ko da malamin nan yana da yawan littafai, yawan ilimi da littafai, in yana biɗa ba malami ba ne. Ma dama annahu mubtadi, matukan dan biɗa ne, fa inna ilmahu la fa'idata fihi, ilimin shi ba fa'ida a ciki. Wa kutubuhu la yastafidu minha, littafan ɗakin shi bai amfana da su. Qala Allah ta'ala fil yahud, Allah ya ce game da hukuncin Yahudawa: masalul ladzina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Misalin wato masalul ladzina humilu at-taurat, wanda suka ɗauki littafin at-taura amma kuma thumma lam yahmiluha, gashi sun haddace amma ba su aiki da ita. To kamasalil himari, misalin su kaman jaki ne wanda yake yahmilu asfara, ya ɗibo kaya a bayan shi, kayan littafai, ba zai ci ba, ba zai karanta ba, ba zai komai ba, sai wahala, dako kawai yake, dakonsu yake. Allazi indahu maktaba dakma, Malam Fauzan ya ce duk wanda yake da labirari, babban labirari ko littafai a gidan shi masu yawa, wa huwa tarikun lil amal, amma baya aiki irin na ilimi, aw mubtadi'un, ko kuma ya zamo dan biɗa, hadha mithlul himar, wannan misalin jaki ne shi, yahmilul kutub, yana ɗauke da littafai, wala yastafidu minha, amma baya amfana da littafan. Nan muka zo ƙarshen bayanin malam. Muna roƙon Allah kar ya jarrabe mu da wannan. Wannan jarabawa ce ko fitina. In Allah ya jarrabe mutum da shi, kowaye shi, sai ga ya samu haka. Akwai waɗanda da muna karatu tare da su, muna komai, amma al'amura suka ja su, yanzu gani suke yi tashaddud ne ka tsaya wai kai karatu da aiki da shi, saboda al'amuran duniya. Wani mai siyasa ko wani na kusa ya ja ka, ya baka wani mukami, ko ya shagaltar da kai da wani mishi hidima a wani yanki. Don haka yanzu kai baka da lokacin karatu. Wanda ma yake yi ya zama mai zafafawa, ya kamata ya sassauta, ya haƙura. To jarabawa ce wannan. Jarabawa kan zo ma mutane, malamai da dama, ta hanyoyi daban-daban. Shi yasa dole malami ya zamo bai da kwaɗayin abin hannun kowa. Allah bai yi ka kuturu ba, bai yi ka makaho ba, bai yi ka gurgu ba, kai ma je ka nema cikin falalan Allah. Amma ka tsaya kana jiran wasu su baka, to za ka iya fadawa cikin wannan jarabawa. Haka kuma hawa, son zuciya. Akwai abin da kake so don ɗabi'arka, to amma shari'a ba ta so, to sai mutane su sa ka gaba. Maimakon ka gaya musu daidai, kai kuskure, ka ce wannan rauni ne na ɗan adam, sai ga mutum ya waske, ya mummurɗa dalilan su goyi bayan aikin shi. To sai gama littafan da ilimin ba sa burge shi. Duk wannan dalilai ne da wasu su wanda suke sa mutum ya waye gari ya same shi cikin irin wannan. To sai da addu'a, ka yawaita addu'a. Allah ya datar da mu da abin da yake so ya yarda da shi.
Assalamu alaikum.
Nan za mu dakata. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Karamakallahu, akan wannan ayan da ke faɗin da ke ce mana mu dinga sauraron ana karatu.
Na'am.
Akwai abu akan wannan ayan da ke ce mana mu saurara mu ji ana karatu.
Na'am.
Akwai abin da ke faruwa shine mutum ya yi shiru
Eh.
kuma yana saurara, amma kuma yana aiki da abu. Kuma zai shiga ciki?
Ba na cin zai shiga ciki ai idan ya zamo ya yi waɗannan abubuwa guda biyu ko?
Kace ya saurari ayan, tunda Allah ya ce fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna. Ku saurare shi kuma ku shiru, in kun yi haka za ku sami wato babban rabo. To amma yana aiki da gabbai, kamar misali yana wanki a gida, ko yana shara, ko tana wanke-wanke, amma ga Ƙur'ani yana gudana ko baya shiga cikin wanda ya karya aya. Bi ma'ana abu biyun nan ake so ka tsare: ka daina magana kuma ka saurari Ƙur'anin, ba wani mai magana na daban ba. Don haka wannan baya cutarwa, ai bai hana ka sauraro, baya hana ka sauraro. Wato ka duba tafsirin Sa'adi, za ka ga wani abu mai ban sha'awa da ya faɗi, da yake tafsiri ne wanda yake a taƙaice, insha Allah ya wadatar. Ina so ne in karanta maka abin da ya faɗi ɗin. A Imamu Sa'ad yake cewa ƙarƙashin wannan ayan, Suratul Araf aya ta 204 kenan: Wa idza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Hadha al-amru amun fi kulli.